Ƙoshi da jahilci da rashin yadda da Allah. Malamai da almajirai kusan sun fi ƙaurin suna a irin waɗannan abubuwa. Ƙaurin sunan shine akwai wanda zai je ya karanta ƙur'ani, ya haddace ƙur'ani, sai yake ganin cewa ya kira matan mutane da karuwai ya musu shaki shafa shine albarkan makaranta. In ka zama haka, ai makaranta ba ta yi albarka ba kuma. Ai ba ta yi albarka ba. To matsalar da muke fuskanta mai girma, muna cike da jahilci. Kaga kuma abin da yake haifarwa wannan, kamar yadda na faɗa, bayan ya haifar da tsafi wanda za a ce ka kawo wani ɓangare na mutum ka yi kaza, ba ma irin wato waɗanda suka rena wa hankali irin mata. Ka san mace akan abu biyu ne babban matsalarta, ko dai ta maganin kishiya, ko ta mallake mijin sai abin da ta ce, ko ta kori kishiya. Duk mutumin da ya auri mata ya ji labarin, ka san fakewa ake a ce wai wajen malami ta je ba boka ba, ƙarya kike yi, duk bokaye ne, duk bokaye ne. Ana zuwa wajen malami, amma in dai ya ce ki je ki samo fatar bunsuru ko fatar budari ko fatar kaza, ƙarya yake, sunan shi boka, ba malami ba ne. Malami za mu maganar abin da yake yi, boka fa za mu maganar abin da yake yanzu. Yanzu a cikin waɗannan masifu da mata suke faɗa, jama'a, har lalata suke da matan mutane. Amma ta yadda wannan malami ne. Shi yasa duk matar da kaga, duk mijin da ya ga matarsa na zuwa wajen irin waɗannan malaman, barin kira su da malaman ma alal lalurati, kayi asarar mata. Wallahi in ka san abin da kake so ɗaya ka ji ta wajen wani katon banza ta tsuguna wai ya ba ta maganin yadda za ta mallaki kishiya ko ta mallake ka, wallahi in ka da ko da ba za ka saki gaba ɗaya ba, ka kore ta ta hutun shekara guda a gidan ubanta, don komai zai iya faruwa. Sharrin ta ya fi sharrin karuwar da ta kama ɗaki. Kuma su ma malaman wanda ake kira malaman, amma zan kamar da Ƙur'ani ya kira su bokaye, ba su da tsoron Allah, kowane irin fasikanci za su iya yi. Ba su da tsoron Allah, kowace irin lalata za su iya yi. To a nan gurin jama'a, inda babban matsala take, lokacin da aka ce ka karanta Ƙur'ani, ka haddace, ka mai da wannan shine sana'arka, akwai inda manzon Allah ya haka? Akwai wanda ya isa ya ce manzon Allah aikinsa shaki shafa yake? To matsalar da ka samu, cutar da aka yi maka, baƙi zalla babu fari. Akwai yadda aka ce a karanta idan matsala ta taso ko in ana son ci gaba, a karanta a barwa Allah. Amma wannan tarin kundin da kake da shi a ƙarƙashin filanka mai zane-zanen nan, sai ka zo ka dira aya inda Allah ya ce ka tara shi. Ai ba kai zaka zai saka ba awwalu. A ka je ka duba ka bincika a ciki kakaf, banda fa wani zane-zane, akwati akwatu, zanen kafa akuya, zanen kafa kaza, zanen wane ne, wani sanda nan, tagiciya nan, tagiciya nan. Dan Allah, wannan menene? Wai hatimi. Duk annabawan da Allah ya aiko, shi yasa na ce yau duk wanda ya fashi ba a yafe masa ba. Rana ita yau, in kuma tsautsa ya sa baka zo rana ita yau ba, Allah ya kawo ka, to ka zo a daidai. Duka wannan abubuwan ba su da alaƙa da imani, ba su da alaƙa da roƙon Allah, ba su da alaƙa. Yanzu annabi yana da wannan kundin? Menene dalili? Kana koyi da manzan Allah, menene dalili? Ai kundin manzan Allah aya Qur'ani, za mu yi magana yadda ake roƙon Allah, ko iya shafin nan muka tashi yayi. Saboda wannan wani mummunan haɗari ne wanda bai da alaƙa da musulunci, bai da alaƙa da imani. Sannan a zo kuma kan magana 'yan bugun ƙasa, su ma kuma suna nan. Babu maganar musulunci ko imani ga mutumin da yadda wai ƙasar banza zan buga ta gaya min daidai, ni da hankali na da Allah ya zuba min ban san daidai ba sai ƙasa. Kai baka da hankali ko anan kana jin wai wala qad karramnal araba, ja ayan ma mu je tukunna aran ma ta yi fa wala qad karramna, sai yanzu ina buga ƙasa wai in gano abin nan da zan yi da alkhairi ko ba alkhairi. Jama'a, mu ji tsoron Allah. A matsayinka na mai hankali ba mahaukaci ba, a matsayinka na wanda aka daraja ba wanda Allah ya wulaƙanta ba, ƙwaƙwalwarka ta kasa gano alkhairi sai ƙasa za ka buga ta bugo maka ko akwai alkhairi ko ba, kai ka san ƙarya kake wallahi. To kaji wani shi taurari suke yi ba ƙasa ba ce. To taurarin ja mana aya. Wai taurarin a duba a gani.
Wacce ce alkhairi a tafiyar da za ka yi? Ran Lahadi ce tafiyar take da alkhairi, ko ran Juma'a, ko ran Talata? Ai kawai ka yi addu'a ka bawa Allah aikinsa. Ranar Kiristoci sai kai tafiya ka dawo lafiya ka samu kuɗi, ran Juma'a Allah ya hana ka kuɗin. To ina ruwan Allah? Ko ran Lahadin ba a samun kuɗi? Waye mai bayarwa ranar Juma'a da ranar Lahadin? Da wani bugun ƙasa da wani bugun taurari, duka wannan ƙarya ne, ba su da alaƙa da Musulunci, bokaye ne kawai. Kuma zan zo ma karanta wani hadisi wanda har ma 'yan ruƙiyya sai da hadisin ya buga, sai da ya haɗa musu jini da majina ma. Ba dai ita ce suna ruƙiyya za ku jira.